آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A farko muna miƙa godiyanmu zuwa ga Allah mahaliccinmu mai kowa mai komai, wadda bisa yaddarsa ya ƙaddari rayuwarmu ga kaiwa wannan yammaci na wannan ini na Juma'a, wato 15 cicif ga watan ainihin wato watan tara goma, watan goma a lissafin hijiriya, wanda mun san cewa wannan lissafi na hijiriya bai da wata inda inda haka yake. Barin Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa garin Madina, wato wannan lissafi ga musulmi yana da muhimmanci ƙwarai, domin zai tunatar da kai raunin da da musulunci yake da shi har ya shige misali. Da yadda kake ganinsa yanzu bai da gata, to farkonsa ya fi haka. To amma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a kullum ya ƙara ba mu dama samun ɗaukaka da kuma cin nasara a wannan rayuwa tamu. Shekara 1447, wato ainihin wannan alkhairi da Allah ya arzuta mu da shi na samun daman kammala watan azumi, ya ba mu daman yin abun da muka iya yi a ciki ba tare da dabaranmu ko wayonmu ba, ya ba mu ikon fitowa zuwa idi, ya ba mu ikon sallan idi ɗin muka dawo, muka gabatar da abubuwa da ake buƙata a inin da kuma kwanakin sallah ɗin duka. Muna masa godiya, muna roƙon sa ya karɓa mana. To kuma kamar yadda muka sani, an dawo karatu a jiya, kuma sai Allah ya sa abin ya zo a karkace haka nan, ba kamar yadda aka san shi ba, amma babu damuwa a ciki. Domin mai gabatarwa a yau tsakanin magariba da isha, babanmu, malaminmu, sai laruri ya sa jiya sai ya zo, sai ya buɗe, dama kuma ana jiran buɗewarsa. To shi ya sa waɗanda abin ke haƙƙi a hannunsu suka ga tunda ya zo shi an ba shi dama dole ya buɗe, to an buɗe, hutu kuma ya yi. To kowa ya ci gaba da gabatar da darussansa gwargwadon abin da ya sawwaƙa. Sai muka ga cewa in an sake barinsa zuwa sai sati, hutun ya sake ninkawa kuma. To amma tun da buɗewa ne, in muka haɗa fisakunmu, muka gaggaisa, muka yi wa juna fatan alkhairi, shikenan buɗewa ya yi. Muna fatan Allah ka mana muwafaka. To wannan kamar yadda muka zauna, wata tunatarwa ce a tsakaninmu da za ta iya gudana ba tare da kuma an tsawaita an ɓata lokaci ba. Saboda shi musulunci kullum musulmi ya samu ɗan uwansa To akwai abubuwan da ya kamata su kula da su, saboda me? Saboda shirinsu yana buƙatan yawaitawa. Kamar yadda muka ga wannan littafi na Ƙur'ani, Allah ya arzuta mu da shi, to ya tattara mana alkhairai masu yawa. Dabara da hikima yana ga musulmin da ya farka ya ci gaba da karanta wannan littafi da neman ma'anoninsa saboda alkhairan da ke ciki. A farko mutina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin darajar wannan littafi, yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi tabaraka wa ta'ala wa yaqra'una kitabahu wa yatadarasunahu fima bainahum illa nuzilat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika. Daga ƙarshe wa zakarahum Allah tabaraka wa ta'ala fi man inda. A daraja ne na Qur'ani ya samu daman Annabi ya ce babu wasu mutane da za su keɓe kansu su tsinci kansu cikin ɗayan ɗaki a cikin ɗakunan Allah, domin masallatai su ne ɗakunan Allah. Su ringa karanta wannan littafi suna fahimtar ma'anoninsa a tsakaninsu. Ba za a samu masu yin wannan ba face sai Allah ya musu wasu gudumawowi daban ga sunan, natsuwa sai ta sauka a kansu. Ko kana wata 'yar damuwa, in ana talimat na karatun Qur'ani ko hadisai sai ka ji ka natsu, sai dai in ka fita iya so damuwar ta sake dawowa, amma za ka natsu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai sa mala'iku su kewaye mutane. Duk inda mala'ikun rahama suka kewaye, kaga ba ƙaramin alkhairi ake ciki ba. Sannan Allah ya ce zai kawo rahamarsa ya lulluɓe mutanen da ita. Wannan shi kaɗai ya samu wannan. Sannan Allah ce kai daga ƙarshe za a ambaci sunayen mutanen nan da suke wannan abin a cikin darajojin da Allah ya tanada wa mutanen kirki a can wajen sa sama. Kaga kenan babu wani littafi da za ka sa a gaba in ba wannan littafi na Ƙur'ani da kuma yanayin koyonsa ba. Koyonsa kuma mun sani kai tsaye in ba hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka koyar da kai Ƙur'ani ba, ba za ka koye shi ba. Da haka alkitabu was sunna shine hanya ta tsira kawai. To kuma har yanzu ina mana albishir a zamewanmu musulmi masu ƙoƙarin ganin sun tsira, domin duk faɗi tashin da kowa yake yana so ne ya ga ya tsira daga wulaƙancin nan na duniya da na barzaku da na lahira, azaba da wulaƙanci. To tunda wannan ne manufanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana alƙawarin cewa in mun nemi tsiran nan da gaske muka yi da gaske, ko a wace irin matsala ce, Allah ya ce zan taimake ku, kuma zai shiryar da mu inda za mu tsira kai tsaye babu kwane-kwane. Subhanahu wa ta'ala na bayyana cewa matsayin mu ɗin tukunna mu gane ba ƙananan abubuwa ba ne. Samun ka tsinci kanka cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe ba ƙaramin nasara ba ne. Don shauran al'ummomin da suka gabata mafi yawansu walagigi ne suka rayu a ciki. Amma mu sai da Allah ya taimaka ya bayyana mana matsayinmu da cewa kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Walau amana ahlul kitab
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
minhum Allah ya ce bari mu ba ku labari fa, kamar satan amsa ne. Ku ɗin ba abun banza ba ne, ba abun yasarwa ba ne.
Sai in kun yi fatali da kanku shikenan. Amma in dai ba haka ba, Allah ya ce kuntum khaira ummatin. Duk al'ummar da ta gabata, Allah ya ce mun sanya ku ku ne fiyayyu daga cikin al'umma ɗin. Don ku dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yake cewa Abubakar khairun nas illa an yakuna nabiyya. Sayyidina Abubakar shine mafificin dukkan wani ɗan adam sai dai in annabi ne kawai. To ku kuma al'ummar Allah, wato da ya yi ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce to kun zama fifitattu daga al'ummomi. Daga ciki akwai abin da aka ba wa wasu magabata. Mutum zai shekara 500, wani 1000, wasu 1200, wasu shekara dubbai, wasu shekara ɗaruruwa. Kamar yanzu in muka duba, hatta mutanen da aka turo wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya musu wa'azi, ai wa'azin kawai ma abin da ya yi fama da su shekara nawa? 950. Kuma al'ummar tana nan tare da shi, amma ba ta samu daman imani da yawa ba. ‘Yan kaɗan ne suka tsira. Har ma da Allah ya tashi ba da labarin ‘yan tsirarru wanda suka tsiran ‘yan kaɗan ne, saboda ba su da yawa duk wannan tsawon zaman da ya yi. Allah ya ce ka ci gaba da me har lokacin da aka zo aka baka labari kai Annabi Nuhu. Ka ci gaba da yin aiki da abin da Allah ya ce ka ci gaba da kira. Hatta idza jaa amruna wa farat tanur.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Wa halaka. Wa ma amana ma'ahu. Allah ya ce duk zaman da ya yi shekara 950, Allah ya ce ƙarshe da abin ya cutura sai muka ce to kai Nuhu yanzu in banda wanda kaga suka yi imani nan ba mai sake imani, duk gayyan karukutai ne kawai.
Allah ya sa mu da.
Amma ka je ka ci gaba da sassake jirgin ka ka jara, za a karantar da kai. Har lokaci in ya zo za mu turo maka, ka turo wasu, ka shigar da wanda za su tsira. Allah ya ce kaf al'umman nan da kake jin labari halaka ta yi sai kaɗan. Allah ya ce sai wanda ya imani da shi kawai. Ya ce duk kuma wanda suka yi imani da shi yan kaɗan ne. Wa ma amana bihi illa qalil. Yan kaɗan.
وما آمن معه إلا قليل.
Kaɗan ne. Wasu malamai suka ce abin da aka bayyana a tafsirin wannan mutum 40 ne kwata-kwata. Wasu suka ce a'a mutum 8 ne. Kai to ko su 500 ne me aka yi? Shekara 950. To mu sai Allah ya ce mun muku agaji, sai muka takaita muku rayuwa, sai muka yawaita muku ayyukan alkhairi. Shi yasa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ba da labarin al'ummarsa, ya ce Allah ya daraja ku, ya fifita ku, ya yi muku daraja ranar kiyama, har ma za ku ba da shaida ga al'ummomi da suka gabata. Amma ɗan rayuwarku kuma bari in ba ku labari, 60 ne ko 70, kaɗan ne mai tsallakewa. Aka ce to ya Rasulallah, mutumin da ya zo shekara 950, 1000, mu muka zo muka yi shekara 60, amma mu zama na mu ne jagororinsu da kuma fifiko a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na yin falalarsa inda yake so. A cikin shekarunku da za ku yi, a nan ne za ku yi karatun Ƙur'ani. Duk ainihin baƙi guda ɗaya lada 10. In kai izo ɗaya, in banda wanda ya halicce ka, ba wanda ya isa ya girga ma ladan da ka samu. Don ba goma goma kaɗai, ana haɗawa da gurgudun imaninka, a haɗa a auna maka. Sannan in ka zo kai na filfili da daddare, Allah kaɗai ya san me za a baka, tunda a matsayinka na mai imani ne ka tsaya da daddaren kana neman ganawa da mahaliccinka. Sannan farillan ku guda biyar ɗin nan ba kowane ne aka ba su su ba. Asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha, ba kowane al'umma aka samu. Wasu mai yiwa azhar kawai aka ba su, wasu la'asar kawai suke yi, ko kuma sai aka farlanta muku 50. A 50 ɗin aka rage aka mai da su biyar, amma alkawarin Allah na tare da ku, in kai biyar ɗin to kaman 50 ɗin kai, ba fasa ba. Don dai wai a tara muku abin yana da yawa, kuna buƙatan guzuri mai yawa, rayuwar ku ɗan kaɗan ne. To amma abun takaicin shine mutum nawa suka farka suka gane ya kamata su lizimci karatun Qur'ani, mutum nawa suka farka suka lizimci ya kamata su yi jam'i a sallah sau biyar, suka duba suka gane ya kamata su gane saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, hadisansa da yi magana meye ne abin da ya fi. Mutum nawa suka farka? To kar ka damu da kuma yawan ainihin wanda ba ku farka ba, dama Allah bai yi alkawari zai tsiratar da yawa ba. Yadda kaga mutanen Nuhu aka rusa su, aka samu dan mitsili, wannan al'ummar ma haka za a rusa ta, dan mitsilin za a samu. Don ita aljanna in an shiga an shiga sai ga gidaje birjik ba kowa a ciki. Amma ita wutar sai ta cika ta ce ya isa, ba wurin ƙari. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ya ce to bayan mun farkar da ku matsayinku, to yawan ku kuma kar ya ruɗe ku, mafi yawan ku don kun ga kuna barna, kada kai mai kyautatawan ka ce to yaya aka yi, a'a, ka tambayi yadda kai din ka shirya ba yadda aka bata ba. Dama batar ita ce asali. Kuma kana buƙatan guzuri da yawa malam, domin awun nan da za a yi yana buƙatan kaya mai yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsawon shekaru 23, abin da zai amfane mu zallansa sai da ya nuna mana, abin da zai cutar da mu gaba ɗaya sai da ya nuna mana. Saboda tafiya za ka yi, kaddara yanzu misali za ka fita Cotonou, ka bulla Gabon ne ina ne, ka bulla ka tafi, kuma tafiyan nan ba na jirgin sama ba, na mota ne za ka yi, kuma kana so ka zaga sai ka biyo Amerika, sai ka biyo abin nan Dubai, sai ka biyo ina, ka dawo ta Saudiya, ka zarce sannan ka dawo garin ku. Guzuri kaɗan zai yi ne, kuma baka da ATM, domin ATM ɗinka daga nan ne ya riga ya gama, in ya cika ma ya cika, bai cika ba ma shi kenan. Shi guzuri riƙe shi ake yi a aljihu. Kalmar shahada ne sai abin da ta haifar da umarninta da haninta su ka zo da su, to shi ne kaɗai zai taimake ka a tafiyar har ka je ka dawo. Shi yasa wata rana Annabi ya baiwa Abubakar labari, darasi mai ƙarfi wanda duk musulmi ya kamata yayi hattara. Zuwa ya ce masa, Abubakar, zo mu tafi karika ne. Suka tafi, abokinsa ne dama na ƙud da ƙud, balle lokacin da ya zama ya yi imani kuma sai ya rusuna a matsayinsa na mabiyin manzo sallallahu alaihi wasallam, babu gabansa gaba ɗaya. Suna tafiya suka fita, shi bai san inda zai je ba, kuma su ba su da iya yi irin namu. To ya manzo, ina za mu je? Ba mai wannan, ba mai tambaya. Suna tafiya sai da suka fita can cikin jeji, sai ga wani kududdufin rijiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Abubakar, ɗauko wancan dutse. Abubakar yake cewa, tsakanina da Allah, in ba dun manzon Allah ne ya ce in kinkimi dutsen nan ba, ba zan ma fara ba, na san ba zan iya ba, amma kuma tun da ya ce in je in ɗauko shi, na san dutsen nan zai ɗauko. Saboda imanin su ba na je kana yi ka ba ne. Mu ma nan ya ce ɗauko, ya ce to wannan dutsen zan iya ɗaukansa ne? Saboda ɗan adam mu mafi yawa ƴan jidali ne da tambaye-tambaye. Ya ce ko da ya je sai ya cicciko dutsen nan, ya kawo shi bakin gaɓar rijiya.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka sake shi. Ya sake shi. Sai bi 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 yake ya tafi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tafi. Bai ce masa komai ba. Allah da ikonsa suka tafi. An manta da maganan dutse inda je aka je. A to wani abu zaka sake bi? Iya dutse ne an ce a saka, an saka, an tafi. Hikimar sai da aka yi wata 12. Shekara cif. Sai nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zo mu tafi wani wuri. Suka tafi, yana gani sai aka koma wannan kududdufin rijiyar can aka koma. Ko da ya zo sai manzo ya ce masa ka sa kunnen ka kaji. Da ya sa kunninsa sai ya ji digidim. Kamar ina katon dutse ya shiga rijiya ya sa dididim, ruwan yana da yawa. Sai ya ce me kaji? Sai ya ce na ji ƙara kamar dutse ya faɗa a ciki. Ya ce to dutsen ka ne na bara da ka jefa. Kuma ya ce bari in baka labari. Ya ce gaga wannan, wallahi babu musulmin da ayyukansa wanda ba su cika rijiyan nan ba ya zo ya shiga aljanna, babu shi. Tun bara kuma dutse yake tafiya, sai ka yi aikin da ya cike rijiyan nan sannan ka shiga aljanna. Ko za ka yi kuka, ko za ka yi dariya, ko za ka yi kimtsi, ko za ka je ka kwanta, ya rage gare ka, amma sai ka cika shi. Ya? Da ayyukan lada. Eh. Da aka koma, shi Abubakar bai ce komai ba sai tashin hankali. Da aka je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida, shi Abubakar Siddiq ya kasa shiga gida sai ya zauna a masallaci, banda kuka ba abin da yake yi. Umar ya kewo ya same shi, me ake? Ya ce ga inda muka je, ga abin da Annabi ya ce, ina za a tsaya? Shi ma Abubakar bai da nasa, Umar sai kama kuka kawai. Duk khulafa'u hudun nan kowa ya zo ya ji labari, ba inda, duk inda da ko shefe ne za ka je, in an baka labari ka haƙura kenan, sai kuka za ka yi ta yi. Tun ƴan gari suna yi har ƴan waje suka fara zuwa, mutanen ƙauye. Ka san shi ɗan ƙauye kan yadda halin sa yake. Da ya zo aka gaya masa sai ya kwarma ihu kawai, ba magana wani. Shi zai tsaya riƙa maka kuka hankali ne? Ina ruwansa? Malam abu ya rincaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, sai ya ji ya fito ya ce me yake faruwa? Suka ce ya Rasulallah, ga abin da ya faru, Abubakar ya ce mana kun je an yi kaza kuma ka faɗi wannan magana. Ya ce ƙwarai, ku kasa kunnen ku ku ji. Wannan rijiyar tabbas duk musulmin da ayyukansa ba su cika ta ba, ba zai shiga aljanna ba. Sai ce amma sai dai ku al'ummata a matsayinku na ‘yan rahama, Allah ya muku gudumawar da tafi duk yadda kake tsammani. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, da shauran wasu masu kama da irin wannan, in kai su tsakaninka da Allah a cikin rayuwarka sai su cike maka rijiyar. Nan ne ka samu mafita. Amma da kan ka riga ka shiga. Eh. To zamewanmu ƙarshen al'umma ba ƙaramin abu ba ne, amma kuma ko kana da kyau me ya kamata ka yi? Sai ka ƙara da wanka ba. Don haka da sakaci da ko oho da hannun baya-baya ba namu ba ne. Ai kansa addinin ba a yin sa bisa dandumi da kuma rashin kula. Me manzo ya ce? Allah ya ce ka gaya musu, kul hadhihi sabili ad'u.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce ka gaya musu wannan ita ce hanyata, Ba shirka, ba tsatsube-tsatsube, babu bulumbotai, ba kwane-kwane, babu ɗimuwa, tarwal take. Ya ce kuma ba ni kaɗai ba, duk wanda ya bi ni a kanta zai tafi har zuwa aljanna. Da haka za ka ga in babban gari ne mai daraja, ai ba ma hannu ɗaya ake masa kwalta ba, express ake masa. Balle hanyar aljanna ita ne za a tsuke ba nuna maka ita ba, sai an maka ita express kamar sau 50 a shimfiɗe don idon ka ya gani inda za ka bi. In ka gine shi kenan sai ka je ka, amma a haskake take. Taraktukum alal mahajjati bayda, ya ce lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Kuma kar mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa al'umma ta duk ta shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Wannan duka shine sauƙi. Suka ce wa man yaba ya Rasulullah, wa zai ki aljanna? Yace faman ata'ani faqad dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya min biyayya ya shiga, wanda ya ce ya saba mini yaki. To mahallu shahid din mu shine abin da ke gaban mu yana da yawa, yana buƙatar guzuri. Mu lizimci karatun Qur'ani, mu lizimci karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu lizimci kyautatawa iyaye, mu lizimci gaskiya, mu lizimci sanin mu da ɗabi'u kyawawa ba miyagu ba. Kar ka kuskura a ɗauko sunanka a ce kaza, ce kayya, ka bar wannan kamshi ba. Kar ka yadda da wannan lissafi. Ya zama na duk abin da zai gagara to gagara yayi na gaskiya da gaskiya, ba wai sakaci ko rashin kula ba. Saboda musuluncin farkakken addini ne, mai yinsa musulmin farkakke ne, wanda ya zo da addini ya fi kowa farkawa. Jibril kuma da ya sauko da shi, kaji sai da Allah ya wasa shi. Nazala bihi ruhul amin.
نزل به الروح الأمين.
Ala qalbik.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Da wani harshe?
بلسان عربي مبين.
Allah ya ce wanda ya sauko da shi a farke ke, kuma hatta samman in ya zo ketawa ba wanda ya isa ya tinkari inda yake. Ya zo ya maka shi kuma a tsare a zuciyarka ya Rasulallah, ya sauke mashi. Me yasa? Litakuna minal munzirin, don ka zama cikin jumlan annabawa masu farkar da mutane, suna masu tsawatarwa. Bal anta afdal minhum waja'alnaka akhiral anbiya wa khatimal anbiya. Muka sanya ka kai ne ƙarshen annabawan gaba ɗaya. Shi yasa manzo yake cewa la nabiyya ba'di wala rasula, bayana babu annabi ma balle manzo, an rufe. To tunda mu ne wannan al'ummar, abin takaici in ka duba a ƙasan nan, abin takaici ya kamata kai ta kuka. Musulmi ne a matsayinsa na musulmi bai san ma matsayinsa ba balle matsayin addininsa ba. Wannan ya fi komai takaici. To idan dai bai san shi ba, yaushe zai taimake shi? Idan bai san shi ba, yaushe zai masa riga? Sai kaga musulmi ne amma yana keta rigar musulunci yana yagawa. Ina zai yi? Don haka wanda duk Allah ya taimake shi ya sa shi cikin wuraren da zai zauna yana jin wa'azi, yana jin nasiha, to ya yi rabo, ya ƙara ƙoƙari, in Allah yadda ya kusa ya tsira. Shi yasa kullum wayannan zaurukan sun cancanci addu'a. Wanda ya yi wannan da wanda suka ba da shawarura aka yi wannan, ko suka masa taimako wajen bayanai wannan ya tabbata, wato sun cancanci a rinka musu addu'o'i ba na wasa ba, na alkhairi. Sannan mu ma da Allah ya taimake mu aka ce za mu rinka halartar wurin don mu tunatar da junanmu wani abu, mu ma mu gode wa Allah, mu kuma ci gaba da addu'a Allah ya taimake mu, kada hau da tsautsayi ya same mu abu ya faskara. Don abubuwa da yawa na alkhairi tsantsi yake da shi. Shaidan ɗin nan kuma da ka gani, in ba Allah ne ya kuɓutar da ɗan adam ba, bai sai ya kuɓuta ba. Allah ka kuɓutar da mu.
Da haka mu daure, mu ci gaba da ƙoƙari, mu cije. Su wayanda aka danka wannan aiki, alhamdulillah, suna iya bakin ƙoƙarinsu. To muna roƙon Allah ya ƙara musu agaji, in Allah ya ƙara musu taimako, ya ƙara mana taimako, to sai kaga abubuwan sun amfani al'ummar da ba a san iyakanta ba. Allah kuma ya sa haka nan. Da haka mu daure, mu ci gaba kamar yadda muka faɗi, za mu haɗu ne mu dubi juna mu gaisa, sannan kuma mu yi wa kanmu fatan alkhairi. In Allah ya kai mu sati, darasinmu yana nan a yadda yake bayan sallan isha, kuma ranar Alhamis ɗinsa. Kuma shi ma Malam Taliyawa darasinsa yana nan tsakanin magariba da isha ranar juma'ansa. Haka Sheikh Isa Ubaidullah darasinsa yana nan kamar yadda ya gabatar da shi a ɗazu, 5 zuwa 6 ranar Juma'a. Su kuma kamar Malam Maina, ranar Asabar in Allah ya kai mu darasinsa na nan, shi kuma tsakanin magariba da isha. Shi kuma sarkin malamai darasinsa na nan ran Lahadi bayan sallan isha. Haka kuma Malam Bafayo ranar Talata bayan sallan isha. Mu daure kuma kada ya zama na wannan shi kada in mun zo mun yi shi kenan. A'a, akwai dama wanda muke mu ci gaba da haɗawa muna yi. Wannan ɗin ya zama riban kafa muka sake samu. Kada kuma ya zama na yasa an jefar da wani abu daban kuma an dawo wani abu. Faɗaɗawa ake yi, Allah kuma ya ba mu iko. Allah ya nutsar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya buɗo mana ƙofofin zaman lafiya da walwala. Duk damuwowin mu Allah ka yaye mana su. Dukkan buƙatun mu na alkhairi Allah ka biya mana su. Nan ya kamata mu takaita da fatan insha Allah Allah ya haɗa mu a cikin alkhairansa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ban sani ba. To,
Allah kai mu sati mai
Amin ya Allah.
Kuma sauran yan uwa tun da ka.